Mun karanta wannan kisoshin da yawa. Tsohuwar da ta ce an cuce ta, Umar ya zalunce ta, ya zo bayan ya yi mata 19 ta arziki, ce to zaluncin kuma da muka yi maki nawa za ki saida mana? Ta ce a ai an gama. Ya ce a'a, ai ke a wurinki an gama, mu kuma ba mu gama ba, kada mu je wurin Allah. Ya zabiya ta makudan kuɗi, sannan ya rubuta ya ce wannan shine sulhun da Umar ya yi tare da tsohuwa, ta saida mai zaluncin nan da ya mata kuma ya biya kuɗi. Ya ce a rubuta takarda a aje, in ya mutu a saka mai takarda a cikin kabarinsa ya tafi da ita. Saboda me? Saboda gudun ko tashin tashina. Wallahi duk wanda ya je lahira, komin aikin alkhairinsa, wallahi sai ya yi tunanin da zai samu yadda za a yi ladashi ta ƙaru da ya yi, ko ta wace hanya ne. Na haka ba maganan wai ya ce wai ya sassauta ma wani kafa in an je can, komin girman shi, komin aikin shi. Da kuma karanta nan, mutumin da ya fi kowa bauta Allah, idan aka je lahira, ka kaddara tun da aka haife shi ya kafa goshin shi a ƙasa bai taɓa ɗagawa ba sai bauta Allah yake ta yi. Wallahi idan aka je lahira ya ga masifan tashin alkiyama, sai ya fashe da ihu, ya tsammanin ba zai tsira ba shi ma. To kana ganin wannan ne zai baka wani abu, ko yana ganin yana da wani abu wurin ka zai bari? Da haka ka yardar da istirda'ul khasum kenan. In kuna jayayya da wani, ka yardar da shi. Yardarwan shine in akwai hakkinsa a wurinka, ka bashi, ko ka nemi ya yafe ma in zai yafe. In ya ce ba zai yafe ba, kusan yadda za ku yi ka biya hakkin, ko ka maida mai hakkin in yana nan, ko kuma ka ce to sai daman, shikenan ka huta. Ya fito ko? To duka waɗannan abun guda uku kuma ba za su samu ba, ba za ka iya gano su ba, ba za ka iya yin daidai a kansu ba, sai illa bi tahsil ilmi shari'a, sai in ka samo ilimin shari'a wanda shari'a take gaya ma qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma fahimahu salafu minhuma. Sai ka gano qala Allahu, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, da abinda magabata kuma suka fahimta daga waɗannan wurin guda biyu. To daga wannan ne zai baka daman waɗannan abubuwan. Na ƙarshe, idan kana neman wannan ilimin, kana ganin yadda ya kamata, sai ka dage kuma a cikin ilimin nan ka faɗaɗa ilimin da zai sanar da kai game da masifar ranar tashin alkiyama, shine lahira. Shi yasa za ku ga wasu malaman suke cewa mutane fa ba zai yiwu ba su san maganar lahiran nan in ba ware masu littattafai aka yi ba na musamman da suke magana akan lahira, domin mafi yawanci mutane ba su san aljanna ba, su san wuta ba, sunansu suke ji. Duk wanda ya san aljanna da gaske, wallahi sai ya neme ta. Duk wanda ya san wuta ko da gaske, sai ya kiyaye ta, sai ya ji tsoron lallai in ya shiga wutan nan malam sai ya ga masifa. Da haka zaka ga yana jin tsoro. Shine magabata suka gano, da suka gano aljanna, wani ya ce shi yakan surarta kan shi ne saboda yadda ya san aljanna, sai ya ga kaman gashi nan a cikin aljannan nan, yana more ni'iman da ke cikin aljannan nan kala kala, yana jin daɗi. Ya ce kuma wani lokacin idan ya juya kuma sai ya kalli masifar wuta da bala'in da ke cikin wuta, sai ya ji kaman gashi nan za a kai shi wutan, toron nan ba zai bacci ba kwata-kwata, saboda ya gano wuta. Jama'a, da kuma muka karanta Mika'il alaihi salam, aka ce da aka gama shirya abin da ke cikin wuta, malam aka zo shi da Jibril. Jibril aka kai shi, aka ce ya je ya leƙa ya ga aljanna. Da ya leƙa ya ga abin da ke ciki, ya ga irin ni'iman da ke ciki, ya ce wannan wurin babu wanda zai san shi yadda yake nan, sannan a ce bai dage ba wajen neman shi. Amma wannan wurin kuma ba wanda zai same shi don saboda aikin shi, ba wanda zai yi wani aikin da zai samu irin wannan gidan. Sai Allah ya ce bayina ko da yawa za su samu, amma da falalata da rahamata. Aka ce je ga wuta kuma, ya je ga wuta da masifar da ke cikin wuta da abubuwan da ke zamar da mutane wurin shiga wutan. Ya ce ka duk wanda ya san wuta ba zai yarda ya aikin da zai kawo shi a cikin wutan nan ba. Ya ce amma kuma tarkon da ya gani na shiga wutan nan, To ya gano mafi yawan mutane tarkon nan sai ya damƙe su sun shiga wuta. Nan ma Allah ya ce masa to shi kuma zai kare wasu daga shiga cikin wutan nan, wasu ba za su shiga ba. To amma yanzu ni ne ko kai ne ko ke ce, wa ya san wannan sai Allah. Ya fito? To saboda haka shi ko Mika'il da aka je da shi ya ga wutan nan, da ya ga masifar da ke ciki, daga nan bai ƙara murmushi ba, bai ƙara dariya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi sama, mala'ikun nan suka zo duka suka gaishe shi, da mala'iku kowane da bataliyarsa. Wannan mala'ika wane ne, ga waɗanda suke ma'aikata ƙarƙashin shi. Wannan mala'ika wane ne, ga waɗanda suke. Waɗannan guda 10 nan duk ya gansu. Guda 10 nan da aka ce kowa ya kamata ya san su, ya san aikinsu. In baka sani ba daga yau ka ji, dole ne ka san su, ka san aikace aikacen su, ki san su, ki san aikace aikacen su. In ko ba haka ba, to har yanzu ba a yi imani da mala'iku ba, kuma ɗaya ne daga cikin rukunan imani. Ba fa in an ce imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da ranar lahira, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da kaddara ta alkhairi ta sharri, shikenan an gama, an san imani da su? Wallahi ba yi ba, an dai jero. Kamar yanzu ne aka ce mutum ya kawo arkanul islam, sai ya ce la ilaha illallah, shi ashhadu an la ilaha illallah, an yi kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, shikenan ka gama arkanul islam, ka jero. Ai kaga kowane sai an ɗauka kuma ya ake yi, ya ake yi.